Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya, mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Nan daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ga kuku. Ga kuku. Kai ne kuku. Ya addabi kowa, ya gundiri kowa, bai ƙyale kowa da kalarsa ta wawa. Wane ne gunnan?
Ko in tura shi a media group ne mutane su ga miyar su kwafa.
A wannan sirri, wannan mai sirri na ce.
Yawa, to shi kenan.
Saboda kar wani ya gani.
Yawa, to.
Ka bata ni zaka dinga wannan.
Ya kai kaɗai da ringa To shi kenan.
Wani ya gani daga wanzu Allah. Dan Allah ka wani ya gani.
Ba Ba komai.
Yawwa.
Kada ya kuskura ya taɓa min kayan abinci.
In ba su ya shiga ba, Allah ya tsina.
Kada ka kuskura.
Wallahi sai ya shiga.
Di.
Gida na kyau gidanki. In bai sha wannan miyar ba ce, in bai sha wannan miyar ba, gasa inda zan saka ni a duniya zan yi. Kai uba na a duniya nan zan shiga uku. In ban sha wannan miyar ba. Ke ce ki san miyar ba. To wannan miyar ko ke ba za ki in ke ba za ki ci ba, ni zan cinye. Ba kuma mai ganin ta mamiyar. Kullum zan cinye ta kata tas. Ban kira wannan yaron dan in ci mutuncinsa ba, ban kirawo gidan in ci mutunci na ba. To haka za mu zauna cikin rufin asiri. Haka kuɗi na ne, gidana ne, aiki na yake ni nake biyan sa. Ke iya me kika yi?
Wani za ka yi min?
Ita to kin iya ne? Da kanki biki sha ki girki ba. Ran da kika fara mai girki a gidan nan, kamar an wanke kai.
Yawwa. Kaga yau dole kwan kada ne wannan ya kaɗan a dafa a soya kwan kada. Yaya ƙwarai na dole in je sto ƙaro galan ɗaya. Dan soya kwan kada ɗaya soya rabin galan. You mean the water, sing about life. You mean the water, I Allah ya tsinewa ‘yan Sahara, time today, hero. Singing about life. Allah ya tsinewa ‘yan Sahara, Sahara, tsinanniya. Tara, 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 singing about life. Yau ga samfur, samfur ɗin girki. Nine, two, three, zero. Ah, kwan kada. Kwan kada yau da ya ta ruhu da ya komai. Kwan kada. Kwan kada. Duk wani maƙiyin a Muhammadu, Allah ya tsine mar. Duk wani maƙiyin manzo, Allah ya tsine mar. Mu ne akan manzo, muna ɓatawa da kowa. Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau za a ci kwan kada a ruɗe. Kwan kada a ruɗe.
Daddy.
Why you laughing?
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Indomie like a baby. Kai, amma kugun da yare na ma hankali, Daddy. Ya zai dafa ma Indomie kamar wani yaro. Kai, Daddy. Auntie! Just come and see something, I beg. Ah, Daddy. Yeah, Daddy, go.
Wallahi.
Zara, lafiya kuwa?
Look at what your husband is eating now.
Di, me kake ci wannan?
Indomie. Ke bari in gaya miki. Wannan da kuke gani Indomie, ba ku san irin ba, ku taɓa ganin irin ta ba. Lokacin da na je Maka, zuwa na na farko a 1770. Sarkin Maka na wannan lokaci da na je Maka a 1775. Ita muke ci a shema mu mai kwanciyar mu.
Da Allah di dakata. A Saudiya ne di za a ci maka wannan sangangam abincin? Gaskiya ni ban yadda ba.
Ina ruwan
Daddy,
Ji shi kwamas da shi wani sangangam da shi a cikin kwano?
Ina ruwan Cinderella.
Abincin yara? Di, abincin yara?
Wallahi tallahi.
Amma wallahi kukun nan yare na ka.
Ni abin da ke wani mamaki, ba ku zauna kun ci abin nan kun ji ba, amma sai dariya.
Kai ɗin da ci.
Ja ruwa, sha ruwa Daddy, sha ruwa. Haɗa da ruwa. Sha ruwa Daddy, sha ruwa.
Di.
Ci gaba da ci Daddy.
Kin ga Zara, ki faɗa wa babanki idan har bai maganin kukun nan ya kore shi ba. Idan ya ci gaba da dafa mai wannan abincin, to tsaf za mu kwashe shi mu kai shi asibiti.
Daddy, continue now.
Wallahi wallahi kuwa.
Daddy, just eat up.
Ne ko Wallahi.
Ka ci ka ci ka haɗa da ruwa. Daddy, Daddy. Allah haɗa ka da kuku.
Wallahi.
Ni dai Daddy zubarwa na ga kana yi wallahi.
Wato wannan kukun ina tunanin turo shi aka yi kashe.
Ya gundiri Bai ƙyale da kalarsa ta wawa.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah wannan Shekara mugun duka a gidan nan.
Wane ne
Je gurin manajan da ya turo min shi in ji. Canja min shi aka yi koya mu ci abinci da daɗi a rasuwa sannan kuma a kawo shi. Ina jin wannan. Yanzu wannan Indomie ce. Wannan ta kwanta ma a ciki. A dai je asibiti a kira daktoci a ce tiyata ake so a yi ma a fito da wannan. Ai sai an je Ingila wallahi an. Amma ko da ke mazancen banza ne. Ina zan je? Ni na kawo shi.
Ya na ganka ka to jikinka a sanyaye, me ya faru? An gan shi?
An gan shi, Abba.
To yana ina?
Abba, sai dai haƙuri, domin gawarsa aka tsinta.
Gawarsa?
Gawarsa aka tsinta.
Kana nufin Kamal ya mutu?
Kamal ya mutu, Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa la hawla wala quwwata illa billah.
Ina kuku?
Gani, dakta.
Billahi lazi wala ilaha illa huwa. Tun ran da na gane hotunan nan suna cikin wayarka. Ka fahimta ko? Ni da Hasiya hankalina ya kasa kwanciya. Ba na samun bacci.
Ai ba ka rinza ba. Ai tahin hankali ne a wajena a gare ka. Billahi lazi, dakta.
Ina kuku?
Gani, dakta.
Kaiwa Allah, kaiwa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ƙoƙari ka share hotunan nan daga cikin wayarka saboda ka san lamarin da nake tsoro. Kada wayan nan ta faɗa hannun wani, tsautsayi ya sa ta faɗa hannun wani. Na shiga uku.
Tsautsayi ma ba zai sa ba, dakta.
Eh.
Look my face. Ka san abin da ya sa nan saurare ka ko kuma in ɓoye sirrinka? Saboda ka haɗa ni da ranka dukkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ko duk mai ƙaunar Annabi Muhammad muna ƙaunarsa. Duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu kwana muke muna tsine mar albarka mu ce Allah ya tarwatsa shi. Dakta.
Gani.
Zan riƙe sirrinka. Hoto ba zai fita ko ina ba amma ba zan goge ba. Domin dakta kun so a yi min juyin mulki. Ku yi min ku a gidan nan in shiga bala'i in shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah bai ba. Don haka abin da nake buƙata da kai, dakta, nawa ake bani albashi na kuma a kwana nawa ake bani?
Ina kuku?
Gani.
Albashinka an ruɓanya shi biyu.
Alhamdulillah.
Da allowances.
Yawwa, to alhamdulillah. Yanzu zan shiga ciki in yi ƙoƙarin me zan girka muku.
Iye?
Ka sani.
Ya addabi kowa, ya gundiri kowa.
Zan je ma amala. Awo teba kai. Ai wallahi ya kaci. Ya kaci. Kaci. Billahi lazi teba miyar zogale hukunci dan ita ne browser. Wallahi hukunci. Wallahi.
Yanzu a duniya akwai inda ake yin teba.
Ah, kar duk kuma duk nazarin ka karkarin manta da wannan.
Za mu ci.
Yawa eh?
Za mu ci, za mu ci.
To shi kenan.
Za mu ci.
Yawa.
Te ba zan yi.
Eh.
Me zogale.
To.
Yawa zan kawo kuma.
Eh.
Da murmuhinka, da dariyarka, da fara'arka, da annihiwar billahi lazi na ga canjin fuska.
Wallahi.
Kaga dai wannan abubuwa ko?
Na gani.
To na barka lafiya.
Na gani. Na gani. Ni ne cuci kaina. Ni ne cuci kaina yaran nan. Ka duba kamar wannan idan ka juya ne ina min yadda ya ga dama. Ɗan shegiya. Ni jawo ne. Ni na jawo kaina. Wallahi. Wallahi ban ci ba. Allah ban ci ba. Azumi yake yi.
Kin san me nake so da ke? Ni fa a duniyar nan babu wadda na raina irin mace. Saboda abin da na ɗauki mace shine kamar leda fiye wata ne. Da lokacin da na sha ta biya min buƙatata, na wular da ledan na gama. Don haka ki daina wahalar da kanki a kaina. Kuma wasu rigingimun da kike yi, babu yadda za in kashe miki kuɗina. In yi miki kwalliya, ki ce na yi miki kyau, in baki farin ciki, kuma sannan ki zo ki ringa ɗaga min hankali. Wannan abin ba zan yarda da wannan abin da kike min ba. Don haka ki sake shiri. Yar halal. Hello baby. Hmm? Kamar ku kin san tunanin ki ne. Ke? Fitsara ki har ta kai ina yin waya kina ɗauke mun, kina fizge mun waya?
Bari ka ji in gaya maka, ba a yi namijin da zan zo gaban shi ya ɗaga waya ya wance hello baby na ba. Kuma waya na ci na cinye, ba zan ba da ita ba.
Lallai wuyanki ya isa yanka. Ba ni waya na.
Ba za a ba da wayan ba.
Ba ni waya ta dalla.
Ba za a ba da wayan ba.
Wai yaushe yarinyar nan ta raina naka ne?
Ba zan ba da wayan ba. Wayan na ƙarfi ne.
Tafiya ma zaki?
Daddy.
Yes.
Good afternoon.
Good afternoon. How are you?
I'm fine, Dad. Daddy, na ce za mu yi magana.
Eh, jiya kika ce kina son za mu yi magana.
Yeah.
What is wrong?
Daddy, so nake kawai ka kori wannan stupid kuku ɗin.
What? Saboda me?
Daddy, you don't even know how to cook. We are just managing. Abinci, ni ba na iya cin abincin shi, Daddy, no. Kawai snacks daga biredi sai lemo sai kawai cake nake ta fama da shi jiji yanda na koma ba.
Bari in gaya miki. Idan baki ɗauki kuku a matsayin ɗan gidan nan ba, to ina son sanar da ke cewa kuku ya zama ɗan gidan nan.
Gaskiya Daddy, ni wallahi abincin shi duk jagwalgwalo ne. Ni kawai ka kore shi wallahi, in kuma ba haka ba wallahi ni sai na kore shi.
Look, let me tell you, kuku ya zama ɗan gidan nan, jinin gidan nan ne shi.
Wallahi sai na kore shi, haka kawai ni rayuwa na ya ƙare a snacks, Daddy.
Da wasa bakin ki yi furta, kika ce kin kore shi, karaf na ji idan ba sai na ɗaga miki wani waje ba, shege nake.
Daddy, am I not your daughter?
Yes, you are my daughter, but shi ma kuku too is my own, he's part of our family. Don't you know?
I don't know that.
Okay.
I don't know that.
Okay.
Wallahi, wallahi, dole in kore shi gidan nan, to be frank, Daddy.
Oh, okay.
Yeah.
You don't know? So I will let you know. I will let you know. Ka jari ana da tura mana asiri. Gurin ba gara ba dalili za ki zo gurin mana sama da kara. Sama me yake miki? Kina korarsa ni fa da ke kori ku kuma yi wuri ne a kore ki. Da rigima a kurin ajiya zo gurin mu.
Ina jin ka, hello? Waye? Kace Garba? Garba?
Hello? Garba?
To da saboda me ina waya na zaki wafce min waya?
Garba na ji an ce, kuma duk duniya ni ke da Garba. Kawai kenan na taɓa ansa wayan na kira kira, sannan ya yi ya zagayo ta baya ya dawo ya ce yana son ki.
Allah ya kiyaye. Wallahi ke ma kin san wuce nan mutum ya ce yana son ki ya dawo ya ce yana so na. Ai ke ma kin san wallahi na wuce wannan ajin.
A'a, wallahi ke ma da kin ga kuɗi tuni zai juya tunaninki. Ai ba daga ke ba, daga shi ne. Allah yana kina ganin kuɗi, ab za ki juya tunaninki.
Ni ina ruwana da kuɗi, ai ke ma kin san ba ni da kwaɗayin abin duniya.
A ni ina da shi. La ne ya bacci da ki ta ki zo kina waya a nan gurin. Waye ce ki zo nan gurin ki zauna kina waya kuma kin san bacci nake? Ki je can ki waya ki mana sai a gabana saboda ba kamun kai. Ina yayakki. Ba komai. Wallahi zan gaya baba ya gagga aurar da ke, ni ba yanzu ba.
Ke kamata baba ya fara aurarwa ba ni ba. Ai ke ce babba.
An ni ba yanzu ba, gida duk talauci, kwanonin ma da za a kai mana da gadon da na yi gaisu ke ke.
Wallahi dai baba ma ya zo a yi magana da shi a yi ta kare dukkin bikin ishi mutane a gida, ke kin hana ni sakata gida.
Dan Allah kar ki dame ni, kuma wallahi kika dame ni in ban shadda ke ba Allah ya tsina. Ki ƙyale ni yi bacci na.
Yauwa, ga Yahuza ma sha. Yahuza?
Sa.
Ya garin?
Lafiya lau, Alhaji.
Zan fita ne, nace bari in zo maka bayani. Yau muna buƙatar a yi mana kunun kwakwa.
Stop. Bari an yi bincike na.
To.
Ina no. Ya haƙuri da abin da kuka gani daga kai har hajiya da abin da na girka. Ajanda ta ba maganar kunun kwakwa. Abin da na ga dama shi zan yi ra'ayina. Akan ra'ayin na zuwa aka ɗauko ni kwantar domin in ringa gina muku jiki ya zama muku lalle ya zama muku sauƙi.
Da Allah ka yi shiru.
Stop. Ba da ke nake magana ba.
Alhaji.
Wannan magana da mai gidan ne wanda ya kani. Shi zai bani umarni ba ke ba kwantar na zo in abin ya ihe ku, in kuma abin ba za ku iya jure ba to a biya ni kwantar na in koma.
No, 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 ba za a yi wannan ba. Hajiya, cool down. Shi ke mana girki, abin da ya muka ibe dafa mana shi za mu ci. Kake dan damu damuwa. Amma yanzu me za a yi mana?
Muku alfarma zan ba ku ba ta sati guda ma ku bincika da abin da kuke ra'ayin kun dawo min da shi. To in Allah da zan muku ai.
Kai ka ɗauko shi aiki, kuma kai za ka biya shi. Kai ka siyo kayan abincin, sannan ya ce sai abin da ya zaɓa za a dafa, kai me yasa ba za ka zaɓi abin da kake so a dafa maka ba? Sannan ni ce matar gida, ni nake faɗin abin da za a dafa maka.
Don't be vexed.
Dokta.
Na?
Dan abin nan ba zai yi ba.
Ah.
Ni a yanzu ma a biya ni kwantar na hembar gidan nan.
No, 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 no.
Wallahi hembar gidan nan.
A sallame shi mana.
A Allah ya sauƙi. In an sallama Allah ya tsina.
Yawwa.
Your contract is approved.
Yawwa.
Don't worry.
Thank you.
Ba matsala. Hajiya kuma ci.
Ga kuku.
Mun nema.
Obe.
Na obe. Obe, obe. Ba matsala.
Ya addabi kowa.
Alkama.
Ya gundiri kowa.
Allah da. Wallahi kaya. Wallahi kaya. Na ne haka. Wallahi kaya ku da alkama. Za ka ci sinasir da dambu. Wallahi da ka ci Qur'ani.
Iya?
Yes.
Na ga tun jiya an yi albashi kuma har yanzu ban ji alert ba.
Gaskiya ya dace ki dinga tunani a Hadiza. Haba da Rasulullahi. So ake mutu. Abin da ke kai na ya dace a dinga saurara mu. Ba wani Ba wani albashi a wani.
Za ka yi ba kenan?
No more albashi in this month. Yes. I'm telling you. Haba da Rasulullahi.
Bari ka gani.
Me zan gani? In gani. Duk abin da zan gani in gani. Me zaki mun?
Wallahi ba zan biya. Idan na biya albashi in tuka ne da sau. Na rantse.
Tafiya zan yi.
Haba Hadiza. Haba Hadiza. Daga magana albashi kuma sai ki ce zaki tafi kuma?
Ka ce ba za ka yi albashi ba. Ya za in zauna a gidan da ba silili ba salala?
Hadiza. Di. Da. Hadiza.
Haba Khadija, yaushe kika koma haka ne? Duk kin canja an gaya miki. Ya za a ce kina gidan miji? Ya ci da ke, ya sha da ke, ya miki sutura, magani shine duk wata ɗawainiya ta rayuwarki shi zai miki, amma kuma ki yanka mishi albashi. Duk wata sai ya baki albashi. Haba Khadija.
Umma, Umma ni fa.
To wannan ba ɗabi'a bace mai kyau, gaskiya ki canja. Allah sarki, kin ga ɗan albarka ko? Kin ga irin mazajen da ake so kenan? Ai irin waɗannan mazajen su ne ake cewa 'yan aljanna. Haba Khadija.
Zara, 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 Zara. Bismillahirrahmanirrahim. Busy. Haba Zara, haba Zara. Zara.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maraɗi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Ga kuku. Ga kuku. Kai ne